Jama'a masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 2 ga watan Mayun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Mulkin APC ya mayar da 'yan Najeriya mabarata. A Najeriya, babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato PDP ta yi kakkausar suka ga gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC game da ƙarin albashi da gwamnatin ta yi, da cewa wani mataki ne na an yi ba a yi ba, domin kuwa jam'iyyar PDP na ganin an yi ƙarin albashin ne yayin da jama'ar Najeriya ke fama da matuƙar tsadar man fetur da tsadar kayan abinci da dai sauran matsalolin da suka haifar da tsadar rayuwa. A ranar Talata, kwana ɗaya kafin ranar bikin ma'aikata ta duniya ne ofishin kula da albashin ma'aikata na Najeriya ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana cewa an yi wa ma'aikatan gwamnatin tarayya ƙarin albashi da kashi 25 zuwa 35 cikin ɗari. Lamarin ya haifar da cece-kuce ganin cewa akwai wani kwamiti da gwamnatin ta kafa wanda aka ɗora wa alhakin samun matsaya kan albashi mafi ƙaranci a ƙasar. A tattaunawarsa da manema labarai, Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar na ƙasa, ya ce halin da Najeriya ta shiga a ƙarƙashin mulkin APC cikin shekaru 9 ya sanya 'yan ƙasar sun koma mabarata saboda yunwa, ana fuskantar mummunan rashin tsaro da halin ha'ula'i da ƙasar ta shiga. Jam'iyyar ta PDP na ganin ko da an yi ƙarin albashi, adadin ƙarin ba zai samar da maslaha ba a cikin halin ƙunci da kariyar tattalin arziki da ake ciki. Abin da shi ma'aikaci yake tunanin zai samu shi ne sauƙi, ba wai a ƙara albashi cikin mummunan hali ba, saboda ƙarin baya iya saya masa kashi 10 na abin da yake buƙata ya iya saye. Domin haka ne wannan shi ne ake kira da ci gaban mai haƙar rijiya. Ibrahim Abdullahi ya ce abin da ya kamata gwamnati ta yi shi ne ta samar da tsaro ga manoma domin su noma abincin da ƙasar za ta samu ta wadata domin a samu sauƙin abinci. PDP ta ce janye tallafin man fetur na kan gaba wajen haifar da halin da Najeriya ke ciki a yanzu. A baya, farashin litar man fetur baya wuce Naira 165 a farashin gwamnati a lokacin zuwanta, sai dai yanzu ya nausa zuwa Naira 600 da ɗoriya. Kasancewar gwamnati ta kakkaɓe hannunta ta bari kasuwa ta yi nata halin. Yayin da yanzu ake fuskantar ƙarancin man fetur a Najeriya, duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi don ganin sun shawo kan matsalar, amma kullum lamarin ƙara ƙamari yake yi, inda man fetur ya yi tashin gwauron zabi a dukkan sassan ƙasar. Wannan ne ya yi sanadin hauhawar farashin kayan masarufi da sauran abubuwan more rayuwa, har ta kai ga wasu daga cikin farashinsu ya yi tashin gwauron zabi ya ninninka. A ranar Laraba, shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin tarayyar ta sanar. A tattaunawarsa da manema labarai, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Nuhu Toro, ya ce ba da saninsu aka yi ƙarin albashin ba, kuma har yanzu ba su cimma matsaya akan sabon albashi mafi ƙaranci da ake sa ran ƙayyadewa ba a ƙasar. To idan muka leƙa fagen wasanni, za ku ji cewa Arsenal ta shirya tsaf wajen sauraron tayin da za a yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar da kuma Brazil Gabriel Jesus mai shekara 27 a bazara. Haka kuma Gunners na fatan ɗan wasan tsakiya na Italiya Jorginho mai shekara 32 ya yi watsi da zawarcin da Juventus da Lazio da kuma Napoli suka yi masa domin tsawaita kwantiraginsa da su. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.